Mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe din mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a cikin Ƙur'ani.
Sahabbai.
Su ne manzon ya ce ƙauna ta su ce imani.
Sahabbai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا مسلمي، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na takaitaccen tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mu san su, mu dinga girmama su, mu dinga musu addu'a mai kyau, mu kame bakunanmu daga zagin su. Yau insha Allah ta'ala za mu yi takaitaccen tarihin sahabi da ake kira Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Sa'ad ibn Abi Waqqas sahabi ne shi ma sananne a cikin addinin Musulunci. Tarihin Musulunci ba zai cika ba sai an ambaci Sa'ad ibn Abi Waqqas. Haifaffen garin Makka ne, an haife shi hijira tana wajen shekara 40 kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Kuma dalilin da ya sa musulunta, kamar yadda yarsa Aisha take ba da labari, ya ce wata rana ne ya mafarki yana cikin wani duhu mai tsanani ƙwarai da gaske, da yadda inda zai fito da tafin hannunsa a duhun ba zai iya ganinsa ba. To kuma kawai sai kuma can sai ya ga wani wata ya bayyana, sai ya haska masa ko ina da ina, sai ya zama wannan duhu da ya fara gani a cikin baccinsa, duhun ya tafi. To amma farin watan yana tafiya, to shine sai ya dinga binsa. To da ya je sai ya tarar da wato ainihin Zaidu ibn al-Haritha, sannan ya tarar da Abubakar As-Siddiq da Ali dan Abi Talib a wajen wannan hasken wata. To don haka sai yake tambayar su, ya aka kuka zo nan? Kun samu labarin wannan hasken watan ne tuntuni kafin ni na samu? Suka ce ƙwarai kuwa, yanzu ina da gama ma zuwan mu kenan. To ai kuwa da ya farka, wannan ta sa ya fahimci wannan mafarkin yana nuna masa lallai akwai buƙatar ya shiga addinin Musulunci. Da haka ya je ya tattauna da Abubakar As-Siddiq, dama ya ƙware wajen fassara mafarki, ya fassara masa lalle yana nufin ya maza musulunta. Da haka ya je ya musu karɓi musulunci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yana ganin waɗannan mutanen su ne kawai suka riga shi shiga musulunci. Kenan wannan ya nuna Sa'ad ibn Abi Waqqas ya musulunta tun a farko farkon da'awa, tun da'awa bata kai mutum biyar ba a duniya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya musulunta, wanda wannan falala ce gagaruma ƙwarai da gaske a tattare da shi. Bayan ya musulunta kuma ya lizumci zama da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya yi hijira zuwa Habasha, sannan kuma ya zo ya yi hijira daga Maka zuwa Madina, Allah ya kare yadda a gare shi. Sannan kuma dukkan wani yaƙi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je, to Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ma ya je wannan yaƙi. Da haka an buɗe garuruwa da dama da shi a ƙarƙashin jagorancin sama bayan a lokacin rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin khalifancin Abubakar As-Siddiq, ya naɗa shi kwamanda a gurare daban-daban, ya je ya jagoranci yaƙi na musulunci. Haka zamanin Umar ɗan Khattab shi ma ya sake naɗa shi ya zama kwamanda a wasu yaƙoƙa, shi ya jagoranci yaƙi, wato buɗe Iraki. Haka yaƙin Ƙadisiyya ɗin nan wanda har ma aka ga karama ta bayyana a sanadiyar addu'arsa. Dan Sa'ad ibn Abi Waqqas yana daga karamarsa, duk abin da ya roƙa Allah yana amsawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya roƙa masa cewa, ya Allah, duk abin da Sa'adu ya roƙe ka, Allah ka bashi. Shi yasa lokacin da aka je yaƙin Qadisiyya, suna tafiya a hanya sai suka ci karo da ruwa mamako, wato ruwan dam, wanda baya da za a yi su je garin da suke son zuwa, dole sai sun tsallaka wannan ruwan.
Kuma gashi ba jirgin ruwa, ba wato kwale-kwale, ba komai, ga su kuma akan haye akan ababen hawansu. Da haka da yi addu'a kawai sai suka dinga taka wannan ruwan da suna kan dokinsu, amma kowa haka yake tafiya, yadda suke tafiya a ƙasa haka suke tafiya akan wannan ruwa, suka tsallaka kuma suka je suka kai musulunci can. Wannan ko ba shakka karama ce Ubangiji ta'ala ya bayyanar a hannun Sa'ad ibn Abi Waqqas. Zamanin Sayyidina Umar ma ya naɗa shi gwamna a Kufa ta Iraki. Har ma akwai lokacin da aka samu waɗansu mutane suka zo suka kawo ƙararsa wajen Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙare da a gare shi. To shine Umar ɗan Khattab ya ce a kirawo shi. Ƙarar da suke wai bai iya sallah ba, wai Sa'ad ibn Abi Waqqas ne bai iya sallah ba. To shine ya ce a zo da shi. Da aka zo da shi ya ce, to ka ji abin da mutanen ka suke ƙarar ka. Ya ce, to ai ni ne musu sallah ne irin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rakoyi biyun farko ina tsawaita su, rakoyi biyun ƙarshe kuma ina takaita su. Umar dan Khattab ya ce, to dama haka nake tsammanin ka ƙwarai da gaske. Da haka sai kuma duk da haka sai na Umar saboda iya shugabanci sai ya kafa wani kwamiti domin ya je ya bi diddigin, ya yi wato ya bi ra'ayin mutane ya ji game da mulkin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Mutane suka riƙa taruwa a masallaci, wannan kwamiti da Umar ɗan Khattab ya kafa sai ya zo ya tattauna da su. Duk masallacin da aka je kowa su baya faɗin komai sai alkhairi game da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sai wani masallaci ne da aka je aka samu wani mutum, shi ya ce yana da magana. Aka ce me magana ka? Ya ce Sa'adu idan an zo da mutane suna husuma tsakaninsu to baya yin adalci. To kuma Sa'ad ɗin yana tare da kwamitin, ya ce to ya Allah, ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, wannan mutumin idan ƙarya yake mun, Allah ka makantar da shi, kuma sannan Allah ka fitine shi. To aiko wannan mutumin a addu'ar Sa'ad ta kama shi, domin sai da aka ga ko ya makance, kuma ga ba da ɗan jagora, sai dai ya dinga dafa bango idan yana tafiya. Shi da kansa yake cewa addu'ar Sa'ad ce ta kama ni. Kuma ana nan da da'awan nan ta Mukhtar ibn Ubaidillah al-Thaqafi wanda yake cewa shi ma annabi ne, ya zo ya bayyana. To wannan mutumin bayan ya makance kuma sai ya imani da wannan da'awa din cewa wai Mukhtar shi ma annabin Allah ne. Ta kenan ya yi rida ya bi musulunci, wanda wannan shine babbar fitina, shine mutum ya zama ya kafircewa Allah. Da haka wannan mutumin haka ya da wannan bala'in sakamakon ƙarya da sharri da ya yi wa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kuma malamai suka ce wannan shine sakamakon duk wanda yake taɓa mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da wahala ya wanye da duniya lafiya. Ai haka ma Sa'id ibn Zaid shi ma an taɓa samun irin wannan, wata mace da yana da fuloti, ita ma tana da fuloti, sun yi makotaka. Wata rana ta taɓa kawo shi ƙara wajen Marwan ibn al-Hakam, ta ce tana wai Sa'adu ya wato Sa'id ibn Zaid ya cinye mata fuloti. To shine Marwan ya sa aka kirawo shi, ya ce yanzu ni da naci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk wanda ya cuci wani fuloti ko daidai da ɗani ɗaya ne, to ranar kiyama za a ciciko masa tun daga ƙasan bakwai, za a ciro masa gaba ɗaya a ɗora mutum a ka idan ka cuci wani fuloti. Ya ce Annabi ne da kunne na ji ya faɗi wannan, ta yaya za in cuce ta fuloti? Shi ma ya ɗaga hannu ya ce to ya Allah, wannan matar in ƙarya take mun, to Allah ka makantar da ita kuma ka kashe ta a cikin wannan fuloti nata. To wannan abin da ya roƙa kuwa sai da ya tabbata a gare ta. Wannan matar sai da ta makance, ta zo tana yawo ma a fulotin nata, an haɗa mata rijiya, wuf sai ta faɗa cikin wannan rijiyar. Don haka mutane ya sai ta rasu. Da mutane suka zo suka ce kawai a cika rijiyar shi kenan. Wannan yake nuna maka hatsari babba ga mutum ya zama yana aibatawa ko suka ga wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Da haka Sa'ad ibn Abi Waqqas wannan shine abin da ya faru da shi ga wannan mutum wanda ya zamto wato ainihin ya yi masa ƙarya, ya masa ƙage, da haka ya makance kuma ya mutu a arne ba musulmi ba. Allah ya tsare mu. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu a shekara ta ainihin 55 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma ya rasu ne ta hanyar rashin lafiya a wani guri da ake kira Aqiq, bai wuce kilo, bai yi mil 10 ba tsakanin Aqiq zuwa Madina. Da haka Lokacin da ya zai rasu ma, sai da ya bar wasiya cewa akwai wata alkyabba da ya je yaƙi da ita lokacin yaƙin Badar, da haka ita yake so ta zama masa likafani, da haka da ita aka masa likafani. Kuma daga aƙiƙ ɗin aka ɗauko shi a kafaɗa kamar yadda ake ɗaukan wato ainihin gawa a makara, aka zo da shi Madina. A wato ainihin a lokacin wato Marwan ibn al-Hakam shine gwamna a Madina, shi ya masa sallah. Kuma bayan an masa sallah, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nemi suna son su yi masa sallah. Aka shiga da gawarsa cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi masa sallah. To amma kuma da aka yi masa sallah din, sai mutane suke dan gunaguni cewa ya za a zo da jana'iza cikin masallaci? To labari ya kai wa Nana Aisha, Allah ya kare da aka ta, take cewa me yasa mutane za su dinga suka akan abin da ba su da ilimi akai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yayi wa Suhailu ibn al-Bayda sallah a cikin masallaci. Na haka na Aisha ta tabbatar da cewa abin da suka yi ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka suka yi masa sallah, kuma daga nan aka kai shi makabartar Baqi'a. Allah ya ƙara yadda ga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu.
Ya kauce hanya, ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.